Ce wa thalathata khusufin, da kuma girgizar ƙasa guda uku. Ko ka ce girgizar ƙasa, ko ka ce rusgawa ƙasa guda uku. Khasfun bil mashariqi, rusgawa guda za a yi ta can gabashin duniya, gabas na duniya, ita ce aya ta 7. Wa khasfun bil magharibi, rusgawa ƙasa ko girgizar ƙasa guda kuma za a yi ta a yammacin duniya, ita ce aya ta 8. Wa khasfun bi jaziratul arab, sannan za a yi guda ga ƙasashen Laraba, jaziratul arab. Kaga khasfi guda uku kenan, ko girgizar ƙasa guda uku. To waɗannan girgizar ƙasa ba irin girgizar ƙasar da anka al'adanta ba ne. Girgizar ƙasa yanzu nan unguwar na ko cikin unguwa ma ba duka za a girgiza, wani yanki ɗaya zai affecting ko. To wannan girgizar ƙasa zai game ko ina. Za a yi girgiza guda gabas, za a yi guda yamma, za a yi guda cikin jaziratul arab. To in ka tara su, shidda ga uku nawa kenan? Tara. Ayoyi tara. Sai ya ce wa akhiru zalika, na ƙarshen goman, tunda ya ce hatta tarau ashara ayatin. Eh? Na ƙarshen wannan duka, narun, wata irin wuta, ta kharuju min al-yaman, wadda za ta fita daga garin Yemen. Yemen, kun san Yemen ko? Present Yemen. Tatrudun nasa, wutan nan ita za ta gargada mutane ila mahsharihim, zuwa ga wurin da za a tara su a yi hisabi. To wannan ita ce ta ƙarshe ga ayoyi na duniya, sannan ita ce na farko ga ayoyin alƙiyama. Daga gare ta babu sauran wata aya kuma, ita ce ta ƙarshe. Don haka yau mun zo ƙarshe. Allahu akbar. Ina fatar kun fahimta. Daga wannan wuta, to in ba ku manta, mu yi magana wata wuta wadda za ta bayyana ƙasashen Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ta haskaka har a ga wuyoyin raƙumma a Syria. Kun tuno ta? To ba waccan ba ce. Waccan wuta guda ce wadda za a yi, na faɗa muku Madina an kai ta ko? Duk wanda an Madina ya shaide ta. Kuma da ta haska da daddare sai da an ka ga haske a Syria, Sham. Ina fatar kun fahimta. To wannan ba ta cikin ashratu sa'a al-kubra, ba ita waccan wuta, ba ita bace wannan. Wannan wata wuta ce extraordinary. Ita wannan wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kharuju min al-Yemen, za ta fita ne daga garin Yemen. Nan wuta za ta tsira. Tatrudun nasa, za ta kora duk mutanen duniya ila mahsharihim, zuwa ga wurin da za a tara su a yi hisabi. Ina za a hisabi? Eh? Sham, madalla, Sham. In ka ce Baitul Maqdis, Sham, cikin ƙasar Sham, nan ne za a hisabi. Ba lahira za a yin hisabi ba, nan duniya za a yin hisabi. Ba ku jin mata, in ka zalunci mace sai ta ce, "Na baka har ɗan fako." Ina ne ɗan fako? Wai fakon nan na Baitul Maqdis inda za a yin hisabi. Ashe ko mata sun san cewa nan duniya za a yi, ba lahira za a yi hisabi ba. Na cikin kaburbura duk za a fito da su. To nan in lokaci yayi, to Allah tabaraka wa ta'ala zai tayar da wata irin wuta. Nace muku wuta ce extraordinary, ba wuta ce da an ka saba gani ba. Ina wutar za ta fara? Garin Yemen. Yemen nan za ta fara. Daɗa sai ta game duniya ko ina, sai ta taho Sakkwato, ta zo Yabo, ta zo Tambuwal, ko ina sai wutar ta zo. Ta gargada mutane Yabo, a gargada mutane duk, ita za ta gargada kowa. Wutan nan ita za ta kora kowa zuwa Baitul Maqdis. Tunda ka san dai, tunda mun san hisabi ne, kun ba mu da gaskiya, ordinarily kana zuwa, kana kai hanka kotu, kuma ka san baka da gaskiya, to ashe kenan sai an sa mai gargadan mutane. To wace ce za ta gargada mutanen duniya duka zuwa inda ake son a yi hisabi? Wannan wuta. Subhanallahi. Wannan hadisi, hadisi ne sahihi. Ina fatar kun fahimta. Da Imamu Muslim, da Imamu Abu Dawud, da Imamu Tirmidhi, da Ibnu Majah, da Imamu Ahmad duk sun fitar da shi. Hadisi ne sahihi kan tagariya. To menene mahallin shahidin mu ga hadisin? Cewa za a yi girgiza ƙasa uku. Duk sauran ayoyin da na shigo cikin hadisin nan, in bancin biyu, duka mun yi su. Mun yi magana game da hayaƙi, ko da yake na ce muku ba wancan ba ne ko? To yanzu mun ji hayaƙi.
Mun yi magana game da Dajjal, mun yi game da dabbatul ardi, mun yi game da bullowar rana daga yamma, mun yi game da saukowar Annabi Isa alaihi salam, mun yi game da Yajuju da Majuju. To yanzu wannan rusgawa ƙasa guda uku ita ce abu mai magana game da ita ba. Eh? Kaga shidda kenan ko? Rusgawa ƙasa uku, rusgawa guda a gabashin duniya, rusgawa guda yammacin duniya, rusgawa guda Jaziratul Arab. Kaga in ka haɗa su tara kenan. To ta ƙarshe, aya ta ƙarshe, ta goman ta ƙarshe, ita ce wata wuta wadda za ta gargaɗa mutane, za ta kora mutane zuwa inda za a hisabi. Wannan hadisi, kamar yadda nace muku, hadisi ne sahihi. Ina fatar kun fahimta. Sai nace hadisin Hudhaifa ya nuna cewa hayakin zai kwana 7, ba kwana 7 hadisi, kwana 40 hadisin Hudhaifa ya nuna. Hayakin kwana 40 zai yi yana tururi. Duk kafirin da ya shaƙi hayakin nan, to hayakin nan zai sarƙe shi, ya riƙe numfashinsa, ya zan sababi ya ajalinsa. Mumini kuma in ya shaƙa, to shi bai riƙe numfashinsa, iyaka zai zama mishi kamar mura. Ina fatar kun fahimta.